Duk abin da za mu yi sai PDP ta ci zaɓe bi iznillahi. Duk abin da za mu yi, iyakar ƙoƙarinmu wanda za mu iya yi a samu nasara, bi iznillahi za mu yi shi. Yin wannan sai mun kore ta. Wadata da walwala sai ta dawo a ƙaramar hukumar jihar Katsina. Ba wanda zai ƙara sa matattar riga ko gwanjo, sai shadda ko gizna, bi iznillahi in mun ci wannan zaɓe. Saboda haka shawara ta shine, matasa, da Allah dan Annabi, kuma mu tsayi mun ɗau alƙawarin za mu jajirce, to kuma ku jajirce, saboda ku ne mayaƙanmu. Mu in mun tsara yaƙi, dawowa za mu yi baya mu gwada muku yadda za ku yi, mu ba ku shawara, mu sa muku ido, mu tabbatar kun yi. Saboda haka, kamar yadda kuka jajirce har ya zuwa yanzu, a ƙara jajircewa domin mu kai magaci, ƙara jajircewa. Ita kuma wannan yunwar da aka kawo, ku sani da gangan aka kawo ta, saboda duk jihar Katsina yanzu in ka ɗauke ta ƙarƙashin wayancan kun san su. To masu ci su ƙoshi cikin su ‘yan kaɗan ne, su ma na tare da su yunwa suke ji, amma lokacin da za su hito su ma su kori yunwa ya kusa zuwa.
Da karɓa kira da kuka yi na zuwa ƙaddamar da kansilolinmu na ward ward. Ni yanzu abin zan fara yin take na wannan jam'iyya tamu mai albarka, so nike duk lokacin da ce tuwo a tukwane, ku ce yunwa ta ƙare. Tuwo a tukwane. Idan na ce tsaro ga mutane, ku ce kisa ya ƙare. Tsaro ga mutane. Tsaro ga mutane. Tuwo a tukwane. Tsaro ga kuɗaɗen ku kuma ku ce ɓanna ta ƙare. Tsaro ga kuɗaɗe. To insha Allah kun da abin da PDP za ta yi muku. Kamar yadda tsohon sakatare ya faɗi, da izinin Allah da ya shi ya gaya muku duk alhairai wanda jam'iyyar PDP ta yi muku. To don Allah na annabi, da wannan za a riƙa tunawa da alhairanta kuma a riƙa tunatar da wasu. Don shi wannan abin, duk inda ake alheri yake, sai an maida shi kamar wa'azi, ya zama kamar tunatarwa. Duk wanda ka tunatar da aikin alheri da aka mai, to ina tabbatar muku da izinin Allah zai tuna. Don kamar yadda ake cewa, buzu da ya shiga ruwa ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya tafi, abinda ba a so, sai ya ce sai da ya ga ruwa ya kawo mai a wuya, sai ya ce Allah bai damu ba, mu koma jiya. Cewa to yau jiya ta koma yau, yau ta koma jiya. Saboda haka ina kira gare ku jama'a, muna neman alfarma ku, ku ba mu ƙuri'a ku da nuna muku aiki na alheri da izinin Allah, da izinin Allah. Lokaci ya yi, saboda yau Juma'a babu lokacin za a taɓa ganganu. Babban dai abin da muke yi gare ku, muna godiya gare ku, kuma muna neman alfarmar ku daga ni da kansiloli na da dukkan mutanenmu wanda ke 'yan takara na Katsina State da kuma dukkan 'yan takara ma na Najeriya. A kirawo kowa da kowa a sanar da su alheran PDP, saboda PDP ita ce alheri da kowa da izinin Allah. Muna godiya. PDP! PDP! Power!
Assalamu alaikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jama'a, assalamu alaikum. Domin dai zo makare, muna ba ku haƙuri. Wasu abubuwan suka faru sai na tsaya ne su ƙarfe 11 sannan na taho nan. Amma da Allah ya yi haƙuri. Abinda kuma nake so da gurguje in ce, Wannan zaɓe, kamar yadda na ji duk mutanen da suka yi bayani sun nuna, zaɓe ne wanda zai nuna amsuwar jam'iyyar PDP a zaman da ake yanzu a jihar nan ta Katsina. Mu kuma mun san babu inda PDP ta amsu kwarai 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 kamar ƙaramar hukumar Katsina. Don haka 'yan ƙaramar hukumar Katsina, ƙalubalenku masu takarar kansiloli guda 12 da muke da su da ɗan takarar shugaban ƙaramar hukuma, ƙalubalenku, ni ina da tabbacin cewa daga yanzu zuwa 11 ga watan 4 da za a yi zaɓe, kowane gida muna iya zuwa mu nemi alfarma. Don haka kansiloli mu sani, 'yan takarkaru mu sani, za a bi gida-gida, unguwa-unguwa, lungu-lungu, majalisa-majalisa, wuraren sana'a, wuraren wasanni, duk inda mutane suke, ku je ku gaya masu mahimmancin zaɓenku, domin in kuka zaɓe ku, wasu abubuwa da suka rasa da, cikin hukuncin Ubangiji za su same su. Allah ya ba kowa sa'a, Allah ya tabbatar mana da alheri, Allah ya taya ku, Allah ya rika muku. PDP, PDP, Allah ya taimaka mana.
Abinda suke yawo da shi na propaganda cewa kansiloli sun yi ƙara ko an riya asusun ƙaramar hukuma ko ƙananan hukumomi na jihar Katsina ko za a kasa albashi, wannan yaudara ce. Asusun ƙananan hukumomi da ake magana, ai wata 88 yana aiki, wata 80 kai yana aiki a jihar Katsina, ba wanda ya kulle shi. Mu kuma a wata 80 da aka yi ana yi, har yanzu ba mu gani a ƙasa ba, bari a ce abin da aka yi cikin sati 2 shi zai hana ci gaba. Kuma a yau magana da ake, ai asusun ƙananan hukumomi bai hana biyan albashi. Ai gwamnati, akwai lokacin da Dr. Ibrahim Shehu Shema ya aje albashin ƙananan hukumomi na shekara guda, wanda ko an shekara guda ba kuɗin shiga daga farar gama za a iya albashi. Ina gwamna Masari aje kuɗin jihar Katsina na ƙananan hukumomi? Ya hito mana ya biya albashi, saboda ishi haƙƙi ai haƙƙi ne. Haƙƙin da ke akwai akan gwamna na kowa ne, ko kansila ne ko ba kansila ba, ko ma'aikaci ko ba ma'aikaci ba. Sannan ku sani, jam'iyyar PDP ta hito ta shirya shiga zaɓen ƙananan komi. Yau wannan tana cikin alama. Mun yi zaɓen share fage na kansiloli, mun yi na ciyamomi, bayan mun sai da fom. A yau hukumar zaɓe ta hito kuɗi, ta ce kowane kansila sai ya biya 100,000 ya sai fom a hukumar zaɓe ta jihar Katsina. Kowane ciyaman na local government mai takara sai ya biya ₦300,000. A yau maganar da nake, yau Juma'a 4 ga watan 3 2022, kansila 361 na jihar Katsina na PDP, kowa ya biya 100,000 ga hukumar zaɓe ta jihar Katsina. Sannan kowane ciyaman, ciyaman 34 na jihar Katsina, kowa ya biya 300,000 ga hukumar zaɓe ta jihar Katsina. Yan PDP da babu da ƙoƙari da haɗa kai da karo-karo sun biya hukumar zaɓe wajen miliyan 50 don sayan fom na tsayawa takarar ciyaman da kansiloli na ƙananan hukumomi. Babu irin shirin da mutane ba su yi ba na jihar Katsina. Abinda muke nema, hukumar zaɓe ta jihar Katsina ta sani, wani akuya sai da ya biya fom ɗin nan, wani 'yan kajin unguwarsa aka tattara, wani gudunmuwa aka yi, wani gona ya jingina, wani ma sai da ta yi baki ɗaya, wani mashin ɗin shi ya sai da. To gwamnatin jihar Katsina, idan ana yin ƙwace, to a san abin da za a kwata. In za a yi ƙwace, a san abin da za a kwata. Wannan zaɓen ba irin wanda ake kwacewa ba ne. Zaɓen da mutanen jihar Katsina suka tara taro sisi suka sai ma 'yan takarar su fom a hukumar zaɓe, to ba irin wannan zaɓen ake zuwa unguwa a ƙwace ba. Saboda haka ai hattara, kuma su sani cewa kukan da suke wacewa kotu, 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 PDP na zuwa kotu. Kotun nan wata na nan har yanzu. Goben ma akwai kotun, jibin ma akwai kotu. Abin da zai hana zuwa kotu, adalci. Saboda haka a yi gaskiya, a yi adalci.
A ban mu mutane zaɓe su je wa ƙuri'a, wanda ya ci a bashi. Idan mai zakara ta ci, ba mu ce ka a bata ba, a bata. Idan mai tsintsiya ta ci, ba mu ce ka a ba tsintsiya ba, amma a cire tsiyar ta can gaba, ita ma a bata. Sannan PDP ta ci, mai lema, a ba mu yan PDP masu leman nan su zo su sa mutane ƙarƙashin lema, a yi maganin rana, a yi maganin ruwa in Allah ya da. Muna fata Allah mana jagora.